Kalmar girman kai, menene girman kai ga baki ɗaya a shari'ar Musulunci? Sannan mu duba mu ga wane ne ya fara yin girman kan. In muka duba za mu ga shaiɗan shi ya fara yin girman kai a cikin halittun Allah rankatakaf. Domin duba da ayan nan ta cikin Baƙara, inda Allah ya umurci wato mala'iku da su yi wa Annabi Adam sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da Allah ya umarci mala'iku da su yi wa Annabi Adam kakanmu sujjada, duka sai suka yi illa Iblisa aba, sai dai wato shi shaiɗan shi ne ya ƙi. Wastakbara, sai ya girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance daga cikin kafirai. Har yake cewa ai ni na fi shi alkhairi, shi da ka yi shi da turɓaya, ni kuma ka yin da wuta, ya za a yi na duƙa masa? To kaji, kuma mun fahimta. Shaiɗan ne yake ga Allah wai ya fi Annabi Adam alkhairi. Allah shi ne masanin komai, amma saboda girman kai, shi yana ganin ya fi, ya yi. Dalilin wannan Allah ya tsine masa, ya yi fushi da shi. So abin da ya kamata mu lura a nan shine, shi dai girman kai wani abu ne wadda babban alkaba'i ne, kuma wadda ma ya fara shi shaiɗan ne. To menene abun da za ka ɗauka a abun da shaiɗan yake yi? In banda tambaɗewa da kuma rashin tunani. Fatan dai shine Allah ya wato shirya kanmu, ya kuma daidaita mu, ya sa mu dinga bin dukkan abubuwan da ya buƙata mu yi, wanda ya ce mu hannu kuma mu hannu. Shi girman kai wani abu ne wanda yakan lalata mutum rayuwa gaba ɗaya, ya sa kuma duk wasu ibadu ba lallai a gansu, balle a karɓe su. Dangane da wannan akwai hadisi kuma da wasu suna ɗaukan girman kan ba a yadda yake ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce, "Min husni islamil mar'i," ya ce yana daga kyan musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abun da bai dame shi ba. So a wannan lokaci da ƙarancin ilimi na addini yake taɓa mutane, idan ka zama kai baka damu da shiga cikin lamuran mutane, ma'ana duk abin da bai dame ka ba baka shiga, mutane kuma su ɗau kalmar girman kai kuma su ɗora maka. To gaskiya wannan kuskure ne. Girman kai ba haka yake ba. Don ka kiyaye mutuncinka, ka kame ka abin da bai dame ka ba baka shiga, wannan kyan musuluncin mutum kenan, haka Annabi ya faɗa. To shi kuma girman kai layinsa daban. Da haka in mutum ya kiyaye babu ruwansa da shiga cikin sabgoginku, kuka ɗau kalmar girman kai kuka ɗora masa, to ku sani cewar fa Allah zai tambaye ku me hujjanku na girman kai ne abun da ya yi. Tun da dogaro da wannan hadisin. Ba haka girman kai yake ba, ya kamata ku yi ƙoƙari ku san menene girman kai kafin ku ɗora wa mutum. Ka kiyaye duk wani abu na yi wa mutum ƙazafi, saboda ƙazafi babban al'amari ne a cikin Musulunci, kuma babban alkaba'i ne idan kana aikata shi. Da fatan Allah zai sa abin da muka ji mu kiyaye kuma mu bi. Allah kuma ya mana muwafaƙa ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.